Daren 27 ga wannan wata na Rabiul Awwal, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yau 26 kenan, wannan shekara ta 1444 da biyar, 1445, 1445 a hijiran manzon Allah, wacce ta daidai da 11 ga watan Oktoba miladiya 2023. Kullum kamar yadda muke faɗa, makasudin zama maulidi abubuwa ne guda biyu zuwa uku. A zakarar da mutane su ƙaunaci manzan Allah, sannan su yi biyayya ga annabi. Ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce imani, biyayya ga manzan Allah ita ce shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce imani baya cika sai da soyayyarsa, sai mun so annabi fiye da kowa, fiye da komai, sannan mai kwaikwaita abin da annabi ya aikata. Ita ce sunna ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana sunnatul baida'i la ata'assaf. Wato Shehu Ibrahim yana kwana cin birki a cikin bin manzan Allah. Yana da kyau al'umma su sani wannan musulunci, ko ma mutum me zai aikata a cikinsa, sallah ce, azumi ne, zakka, aikin haji, gaskiya, amana, tawabu, kyauta, da duk wani hali da ɗan adam zai aikata, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kamasho a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine rahama, tsantsan rahama, domin haka Allah ya ambace shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Domin aiko ka ba sai kai rahama ne ga duk abin da ba Allah ba. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi manzo Allah a rahama, yana cewa fa bima rahmatin min Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Saboda kai rahama ce daga Allah, ka zama mai sauƙin hali a cikin sahabbai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai zauna a cikin sahabbai da yadda za su fahimce shi ba, to ba za su iya yin komai ba a gaban manzon Allah saboda jalalan manzon Allah. Amma sai zamana ya zauna da sahabbai gwargwadon yadda za su fahimce shi. Ka shamsi tazharu lil ainaini min bu'din sagiratan wa takillu tarfa min amami, kamar yadda Imam al-Busiri ya ce, yake shabba manzan Allah, ya ce shi ba manzan Allah da ya zauna a cikin sahabbai sun gan shi ne gwargwadon idansu, ba girman annabi ba ne suka gani. Sai ce ka shamsi, kamar rana ce, tazaharu lil ainaini min bu'udin sagirata, shine tazaharu, zaka iya ganin rana sagiratan, ɗan ƙarama ce, lil ainaini, ga idanuwa, amma ga rana kuma wata kullum ƙarfa mai awani tana ta kusa da ido. Ya saboda nisan rana zai ga da za a baka kamar rana ma bata ko ɗan faifai ba, ko bata ko ɗan faranti ba, girman rana a ganin ido kamar ɗan faranti take. To nisa ne ya sa kake ganin ta ƙarama. Ai a da lokacin jiragai suna yawan zuwa jihar Kano, ya kwata Malam Aminu Kano, mun taso muna ganin jiragai irin ɗan shafar-shafar ɗin nan masu zane, masu zanen hayaki, farin hayaki. Akwai jiragai ƙananu, amma a ganin ka ɗirkeken jirgi ne, saman ce te sama, shi sa kake kallon sa ɗan ƙarami. Amma da wannan jirgin da kake kallon sa, wato mai zanen farin hayaki, Da za a baka buhu mai cin kwano 40, a ganin idanka za ka iya zubawa da yawa a cikin wannan jirgin. Amma mutane ne a ciki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi nesa da halittu, kuma ya zo ya zauna a cikin halittu. Kowa sai yake ganin manzon Allah gwargwadon kai, gwargwadon girman ka za ga annabi, gwargwadon girman ka kai, gwargwadon girman ka a gurin annabi shine gwargwadon girman annabi a gurin ka. Shi sa kaga an samu bambancin fahimta. Wani ya zo masa da ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Shi ya cicire sayyidina sayyidina. To zalika mablaghuhu min al-ilmi, zalika mablaghuhu min al-ilmi. Kowa akwai irin siyakin da Allah ya bashi da ganin girma. Mu kuma idan muka zo salatu annabi sai mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sai mun sa siyada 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 siyada. Shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. A gurin maulidi za a gaya ma gwagwarmayar da manzan Allah ya sha kafin wannan la ilaha illallah ta zo ma. Shin ka san gwagwarmayar da annabi ya sha? Manzan Allah da larabawan jahiliya suke gaskata shi, suke girmama shi, suke mutunta shi, amma lokaci ɗaya da ya bayyana da la ilaha illallah da kuma abun ya juya. Ba ma manzan Allah ba, duk wanda ya tinkara annabi sai ya ɗaga na kuɗarsa. Kar ka tambayi maganar Bilalu, Bilalu mai kiran sallah, yanda Umayyatu ɗan Khalaf ya dinga taka wuyansa saboda ya ce la ilaha illallah. Tsirara yake wa Bilalu, uban gidan Bilalu, wato Bilalu bawa ne ba habashe baƙar fata, ya sha azaba da ya bi annabi. Dan mu san musulunci nan ba fa da wasa ya zo mana ba, a cikin wahala ya zo mana. Bilalu tsirara ake masa a gasa shi a rana, rana irin ta jaziratul Arab ta garji, a kwantar da shi a rairayi, kuma a ɗora dutse a ƙirjinsa, ya ce la tazalu hakaza hatta tufariqa Muhammadan, ba za ka gushe ba a cikin wannan garjin rana har sai in ka bar Muhammadu. Kuma bai bar annabi Muhammadu ba. Wanda yanzu mu wani ko hararar kirki ba taɓa masa ba akan musulunci, ballantana a zage shi ko a mare shi ko a dake shi. A'a, mun samu abin a bagas, mun samu musulunci tabas tabas, an gama sassabe, an gama kwakule zuciya ko in ce tsutsuge, an gama komai, kawai an ɗora ma akan hanya ne. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba komai, ka yi sallah ba komai, ka yi azumi ba komai. Amma su waɗanda suka zo suka dafa manzan Allah, Bilalu haka yake cikin azaba, igiya ake ɗaura masa a baiwa yaran Makka suna jansa suna wasa da hankalinsa. Har wani lokaci sai na Abubakar ya wuce, Bilalu an ɗora masa dutse an tanne shi. Sai na Abubakar yake cewa da Umar ya ɗan Kalabi, yanzu ba ka ji tsoron wannan bawan Allah ba dan ya ce la ilaha illallah? Sai ce ai ku kuka bata min shi. Sai na Abubakar ya ce to in haka ne zan saye shi. Ya ce ba za ka iya saya ba. Ya ce nawa ne? Ya tsuba kuɗi mai yawa. Bilalu nan dai ne kiran sallah. Umar ya ɗan Kalafi ya tsuba kuɗi mai yawa, sai na Abubakar ya cike kuɗi take rokash ya baya. Sai wasu suka koma baya, ai Abubakar ya sai Bilalu ne dan ya masa amfani. Sai Allah ce sam Bilalu ya yi haka ne, a sai na Abubakar ya yi dan Allah ne. Allazi yuti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Akan sayyidina Abubakar wannan aya ta sauka saboda ya yanta Bilalu. Mu koma irin su Ammaru bin Yasir, wanda shi ma wannan gidan nasu sun sha wahala, an azabtar da su, an dake su, an wahalar da su. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ana masa azaba, sai ya ce sabara ala Yasir, mutanen gidan Yasir ku yi haƙuri, fa inna maw'idakumul jannata, fa inna maw'idakumul jannata, lalle Muku aljanna. Mahaifiyar Ammaru ɗan Yasir sunanta Sumayya. Abu Jahal tawaye aka kama ta, ita ce farkon wadda ta shahada, duk dai a dalilin zuwan nan na la ilaha illallah. Ba fa cikin daɗi la ilaha illallah ta zo ba. Yanzu da kake faɗarta ka sake faɗa, ba wata matsala. Sumayya wadda aka kama ta, Bila Abu Jahal ya sa aka ɗauko amale guda biyu, amalan raƙuma guda biyu, aka ɗaura igiya a ƙafar Sumayya a raƙumin dama, aka ɗaura igiya a ƙafar Sumayya ta hagu a raƙumin hagu, aka zaɓi raƙuman suka wannan ya gabas, wannan ya yamma, suka fara ta. Kuma Abu Jahal ya zo ya caka mata mashi a cikin matocinta, aka tara su. Saboda me? Saboda ta ce la ilaha illallah. Saboda ta ce la ilaha illallah, ita ce farkon wacce ta yi shahada. Haka sahabban manzon Allah suka sha wahala. Ɗauko Khabbabu ɗan Aratti. Khabbabu ɗan Aratti, irin azabar da ya sha, wacce ta saye shi mace ce, bawon wata mace ce kafira, ta yi ta yi ya bar manzon Allah, ya ce ba zai bari ba. Ta sa aka yi masa kwalkwalo kwalkwal, take sa kamar ruwan magirbi a wuta, sai ya yi zafi, ya ɗau zafi, sai da dinga ƙana masa kansa, dole sai ya bar manzan Allah. Ya ce wallahi ba zai bar manzan Allah ba. To amma ita wannan mata wacce take ita ta sai Khabbabu ɗan Arati, Allah ya sakawa Khabbabu ɗan Arati, domin Allah ya sa mata ciwon kai na bala'i. Cikin dare ce ta ihu, tana ihu, ba za ta samu damar ɗan ritsa ba sai an sa ruwan magirbi a wuta ya yi zafi, an ɗanɗana wa 'yar banza, sannan take samun nutsuwa. Aljaza'u min jinsil amali. Irin waɗannan safai su da suka kawo mana musulunci. Yanzu wanda zai ce ba zai maulidi, yanzu sai sun tsaya su nema maulidi ga annabi, kai ne kai. Wannan ɗan abin da muke guda nawa yake? Wani bai taɓa tafiya ya taka kaya akan hanya ba lamarin tafarkin annabi ba. To haka suka dinga cutar da safai. Manzon Allah ya ce su yi hijira. Haka suka yi hijira suka tafi Habasha su 11. Akwai Sayyidina Usman a ciki, akwai Sayyida Ruqayya ƴar manzon Allah, ƴar annabi. Sai da aka kore su daga Makka suka tafi Habasha, garin Najashi. Sun je sun yi watanni, sun ɗan samu zazzaɓi saboda sabon ruwa da sabon iska. Sannan musuluncin a ɓoye ake yi, a gidan Arkam ake sallah, a gidan Arkam ake tattaunawa. A lokacin mutane sun kai mutum 39. Sayyidina Umar ɗan Khattab a lokacin bai musulunta ba. Sayyidina Umar a lokacin bai musulunta ba. Sayyidina Umar yana daga cikin ƙarfin da ya a cikin kafirci kafin ya musulunta. Idan ya ji wani mutum ya musulunta, to zuwa yake ya fito da mutum har gida ya dinga damfara shi da ƙasa kawai. Haka haka sai na Umar ya dinga yi. Da ya ji labarin wani ya ce la ilaha illallah wa rasulullah, sai ya fi da shan wala Abdurrahman. Wala haka wala haka sai na Umar ya dinga yi. Ya je ya dubo mutum har gida ya dinga ɗaga shi, ya dinga damfara mutum da ƙasa. Haka ya dinga yi. To a lokacin ƙanwarsa Fatimatu bintar Khattab da mijinta Zaidu sun riga sun musulunta, wato Sa'id sun musulunta. Wata baiwa sai ta zo ta sayi sai na Umaru. Don kai ɗan Khattab ka dinga bi kana dukan mutane, ga wuta ta zo a cikin gidan ku. Yace wata wuta? Ta ce ƙanwar ta musulunta, in magani kake kai magani cikin gida mana. To Allah ya jefa sai na Umaru zai imani. Daman manzon Allah yana addu'a akan wasu gagararrun mutane guda biyu, shine Amr ɗan Hisham. Amr ɗan Hisham shine Abu Jahl da Umar bin Al-Khattab. Manzo Allah yana cewa Allahumma a'izzal islama bi ahadi al-umarayn. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka fifita shi daga ɗaya daga cikin umarorin nan guda biyu. Allah sai ya jefa addu'ar manzo Allah cikin zuciyar Sayyidina Umaru.
Da aka yi masa wannan gori, aka ce ai ƴar uwarsa Fatima bintul Khattab ta musulunta, kawai sai ta tafi gidanta. A lokacin shi mijinta Sa'id ya haddace wasu abubuwa na Alƙur'ani yana koya mutane. Sai na Umar sai ya zo gidan, ya bubbuga ya bubbuga, mijin sai ya shiga cikin tsoro, ga Umar ga Umar. Wallahi sai na Umar yana zuwa, ga ita Fatima ɗan Khattab kanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ga Sa'id mijinta, ya ɗaga Sa'idin ya damfara shi da ƙasa, ya tashi shi. Shine ta ɗauko abun duka tana dukan yayanta, la'ananne la'ananne la'ananne. A wancan lokaci ba wa yanzu ba. A wannan lokaci shine ya tashi ya mare ta har jini ya fitar mata. Sai kuma tausayin yan kwantaka sai kama, sai duba dama a lokacin da Allah ya turo manzan Allah, Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. A lokacin da aka ba manzan Allah alqur'ani, mutum 17 ne kadai suka iya ganin karatu, su iya rubutawa ko su karanta shi, domin Maka ba garin malamai ba ne kafin zuwan manzan Allah, garin maguzawa ne, mushrikai masu cin mushe, masu bautar gunki. To amma saboda Allah ya nuna annabi ne zai daga garin, to mutanen nan guda 17 waɗanda suka iya ganin karatu su iya rubutawa, kuma ita 17 adadin furfuran manzan Allah ce, ita 17 adadin kallon Baitul Maqdis ne, watanni 17 manzan Allah yayi, adadin raka'o'in da ake a kullum ne, kullum raka'a 17 ake, in dai ba ran Juma'a ba, in dai ba sallar mai tafiya ba. To da haka sai na Umar yana daga cikin waɗanda za su iya ganin karatu da rubutu su karanta. Sai ya ga wato suratu Taha a wata ruwaya ko suratu Maryam, wato ka haya ayin sa ko Taha ma zama alaika kwata suka, sai ya ga wannan rubutun zai karɓa. Sai ta faɗi mata fitar kaɗa, ta ce ba za ka karɓa ba, ba za ka karɓa ba, kana najasa. Sai musulunci ya faɗa zuciyarsa a duwan manzan Allah. Ya duba yana karantawa sai ya saranda, sai ya ce ina su Muhammadu suke, ina su Muhammadu suke? Aka ce ai su Muhammadu suna Daru Arqam, a nan a kulle ake sallah a ɓoye, saboda wa fil kufri najadatun wa iba'u, inji Shawul Busiri, wa fil kufri najadatun wa iba'u. A lokacin kafirci yana cikin fawa fawa kafirci ke da shi. Amma sai na Umar duk wannan abubuwan da ya sai musulunci ya faɗa zuciya, sai ya tafi gidan Arkam an kulle, sai zo yana bugawa kin kin kin, sabai cikin shi dore suna leƙowa suka ce haza Umar, mun shiga uku, mun lalace, mun shiga ina. Manzo Allah ya ce ku buɗe masa, duk da abin da ya zo mun tare shi, in ji manzan Allah. Ana buɗewa sai ya shigo irin gun manzan Allah, ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya musulunta a hannun manzan Allah. A lokacin musulmai gaba ɗaya a duniya su 39 ne, su 39 ne. Sai na Umar shine na cikon 40. Yana nan a cikin gidan Arkam, sai lokacin sallah yi tana kula da manzan Allah yake kafin ya je Isra'i da Miraji, sai za a yi sallah a ɓoye. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, mai kuma za a yi ana ita ibada ce, ka san a ɓoye ake yi saboda akwai gagararru, akwai makiya. Ya ce ya Rasulullahi, ɗaya mu ne gagararru kuma mu ne makiya, ne maka alƙawari duk inda na kai taɓargaza sai na kai musulunci. Shi sa ake masa kirari man izara ahu shaytanu salikan fajjan salaka fajjan gaira fajji. Wannan kirarin sayyidina Umaru ne, wanda idan shaytan ya hango sayyidina Umar ya biyo wata hanya, shi shaytan sai ya sun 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 yabo wata hanya, ba sa haɗuwa da sayyidina Umaru. Na ce ina ma sun haɗu ya dakar. To haka sai na Umar ya musulunta, ya ce da manzan Allah, wallahi a yanzu sai an je gaban harami an yi wannan sallah, sai je duk wacce za a yi a yi. Aka fito gaban harami aka daidaita sahu za a yi sallah, aka yi kabbara, Kafirai suka ce ba a isa ba a kaya musu wannan, duk wanda ya gangaro sai ya tarar da sai na Umar ya talle takobi, yace ku ci gaba da sallah, kowa ya gangaro ku bar shi ya kawo, kowa ya gangaro ku bar shi ya kawo. Haka sai na Umar yi. To abin da sa ya kawo wannan cewar sahabbai sun sha wahala sun yi hijira su 11. Me yasa sahabbai suka dawo daga wata hijira ta farko? Domin hijira kala huɗu ce. Akwai ta Habasha ta farko mutum 11, akwai mutane 73 biyu kenan, akwai hijirar da manzon Allah ya yi bayan wafatin Sayyida Khadija da Abi Talib, wanda duk ba za mu zo gurin ba saboda babu lokaci. Kaga ta uku kenan ta Ta'ifa, wanda ya tafi da Zaidu bin Harisa, wanda mutanen Ta'ifa suka yi abubuwan da za su ɗin nan, wanda a nan ne ma Allah ya promotion din manzon Allah. Su mutane sun ki shi, Allah sai ya turo aljanu suka musulunta. Daga aljanu kuma sai maganar amma yi invite din manzon Allah a tafi da shi inda za a tafi da shi. Dan a nuna ma ita gaskiya duk ƙoƙarin ka binne ta baka isa ba. Ita gaskiya a al'adar ta Allah ya halicce ta ne dan ta sha wuya, amma ba dan a gaba ta ba. Ba a ganin bayan gaskiya, sai dai gaskiya za ta sha wuya. Duk inda take ta gaskiya wuya take sha, amma ba a ganin bayan ta. Saboda haka da suka ji labarin sai na Umar ya musulunta, zai ka ce a'a, wasu ma mamaki suke da suka ji an ce sai na Umar ya musulunta, suka ce kai, in dai Umar ya musulunta sai dai in jakin gidan karɓa ne zai musulunta. In ka ga Umar ya musulunta, to jaki ma zai musulunta saboda taurin kai. To amma da suka ji labari gaskiya ne sai na Umar ya musulunta, sai suka yi ƙoƙari suka dawo Makka. A wata ruwaya ta wannan daidai wurin an ce manzo Allah ya zo suratul Najm ne, da ya zo ƙarshen fasjudu lillahi wa abudu, sai suka yi sujjada gaba ɗaya, sun ji kamar afara atumul lata wal Uzza wa manata zalisa ta ukra, sai aka je wani shubha, sai suka yi sujjada gaba ɗaya haka bare. Sai Walidu dan Mugira ne kawai yace shi ba zai yi sujjada ba, yace yaya ma za a yi ya sa kansa a ƙasa, dama yana aibata masu sallah. Shi abin da aka ce ba za ka yi sallah, ce ya za a yadda ta kashinsa ta dinga kallon sama, shi har abada ba zai yadda ya ɓata sallah da wannan. Wai ai duk wanda ya sujjada ta kashinsa kallon sama take yi, haka ya dinga aibatawa yana yayatawa. Yace shi ba zai yi sujjada ba, amma an kashe shi a yaƙin Badar saboda kafiri ne. Ala'ayi halin dai sahabbai sun dawo, da suka dawo suka tarar bala'in yana nan na cutarwa, domin Allah baya barin bawa ya danyi imani. Annabi ya sake umarta wasu sahabbai 73 suka yi hijira suka tafi Habasha, suka je gurin sarkin Habasha ya karɓe su, Najashi, dan ya musulunta. A kansa annabi ya fara sallar ga'ib, shi Najashi. Amma su mutanen Makka sun tara kuɗi mai yawa, kuɗi masu nauyi, suka tura Ammar bin Walid da Asi bin da Ammar bin Walid da Asi, suka je da kaifin baki suka samu sarkin Habasha, suka ce waɗannan samarin sun lalata ɗan uwantaka, sun raba zumunci, sun zo sun lalata lamarin addinin gargajiya. To saboda haka shi Najashi ya ce ba zai karɓi wannan ainihin shaida tasu ba, sai ya kirawo sahabban manzan Allah. Bai ɗauki wannan ziga ba, sai ya kira sahabban manzan Allah. Akwai Ja'far ɗan Abi Talib a ciki, mutum ne mai zalaka, kyakkyawan balarabe ne. Ya zo gaban Najashi, kai ne ya koro ku daga ku? Ya ce la ilaha illallah, manzan Allah zo da gaskiya. Shi ma Najashi ya sallama manzan Allah. To abin da muke so mu kawo mahallin shahid a nan, musuluncin nan mu daɗa riƙe shi da gaskiya, mu mun same shi ne a arha. Kai ba ma sahabbai ba, hatta manzan Allah sai da wani lokaci an jarraba manzan Allah, sun tara wa annabi kuɗi su kafirai, sai zo gurin Abi Talib su ce ɗan nan naka yana zagin gumakan mu, ka ce ya daina. Idan sun gama abun su, sai Abi Talib ya kirawo manzan Allah ya ce ya Muhammadu, ka daina taɓa gumakansu, kai addinin. Sai ce ya babana, wallahi ko da za su ɗau ɗora rana a tafin hannuna saboda zafinta, su ɗora sanyin farin wata a tafin hagu, wallahi ba zan bar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba. Kafirai su koma su tafi, sai Abi Talib ya ce ci gaba. Wani lokaci su zo Suka ɗauko Ammar bin Walid, wani kyakkyawan balarabe ne, suka ce da Abi Talib, ga ɗanmu, ka karɓa ka ba mu Muhammadu mahallaka shi. Sai ya ce lalle ko na mun hankali, yaya za a yi ni ku bani ɗanku in ciyar da shi, in shayar da shi, in tufatar da shi, ni kuma in ba ku ɗana ku kashe shi? Dan da ku kashe na wannan ku gudu ba. Haka Abi Talib ya dinga kariya ga manzon Allah. An zo manzon Allah da kuɗi akan ya daina la ilaha illallah, bai karɓi kuɗi ba. Sun yi taro suka ce da manzon Allah, idan aljani ne yake samun ka, za mu kai ka gurin girka. Girka an san ta, ba sai an yi bayani ba. In ka ji bayani sai dai na waje kuma wanda za su kayan maganin aljanu za su ba manzon Allah lafiya. Allah ya ce annabi garau yake, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Suka ce za su ba manzon Allah matar da tafi kowace mace kyau, annabi bai karɓa ba. Kai da ƙarshe dai sun yanke shawara za su kashe manzon Allah. Sun gama yanke shawara yaya za su, suka ce su je Darun Nadwa. Darun Nadwa wani gida ne na tattaunawa. Shi Darun Nadwa waye gina shi? Usayyu ɗan Kilab shi ya gina wannan gida. Ba a zaunawa da mutum sai ba Quraishi tami mai hankali. Suka zo suka yi taron gaggawa, me za a yi wa Annabi Muhammadu? Aka kowa ya ɗaga hannu, wani ce abin da za a yi ya kamata a ɗauke shi a kai shi daji can a jefar da shi. Daman suna cikin mitin ɗin sai suka ji ana buga ƙofa, ashe wani tsoho ne ba dattijo ba, sunansa tsohon Najadu. Iblis ne ya shiga wani tsoho ya zo tinkis tinkis yana bugawa. Suka ce daga ina kake tsoho? Sai ya ce daga Najadu yake. Ne kawo ka? A'a, zuwa ne na ji kuna ba da shawara yadda za a yi da Muhammadu, na zo in ji in muku faɗa daidai wani nuna muku yadda za a yi. Suka zo na da tsohon banza. Saboda haka wani ya tashi ba da shawara ya ce abin da za a je a jefar da manzon Allah a daji. Shaidan a siffan mutum ya ce kai Allah gafara, wannan ba shawara ba ce. A can dajin ba yana da daɗin magana ba, ba ya iya jawabi ba, bin sa za su yi ƙarfi. Kaga ya gano. Ya ce zauna da Allah, wannan shawara ta ka wace ba. Ina wani mai shawara? Wani ya ɗaga hannu ya ce ni abin da nake ba da shawara a yi gida kamar ɗakin tattabaru, a ɗan yi taga haka, a dinga miƙa masa abinci wani lokaci a hana shi har ya gaji ya mutu a ciki. Sai wani ce talla gafara zauna, mutanen za su zo su karɓe shi da ƙarfin tsiya. An gane ai. Saboda haka da ƙarshe sai Abu Jahal ya ɗaga hannu ya ce shi shawararsa a yi karo-karon samari madaka kare, samari madaka kare su zo a biya su kuɗi a kowace kabila. Idan sun yi wa manzon Allah kwabba, babu dama ƴan uwan annabi su yaƙi kowa, dole su yarda a ba su raƙumi 100 in dai an kashe annabi an huta. Wayan kuruna wayan kurullah. Saboda haka suka yi ɗauko samari suka ba su kuɗi haya kilas, ƴan daba, ƴan jagaliya, ƴan kalare, ƴan sara suka, ƴan iskan gari ke. Suka zo aka ba su kuɗi za su jira fitowar manzon Allah. To da man sahabi already ko sahabbai galibin su already duk sun tafi Madina, saura irin su sayyidina Abubakar. Suka zo suna jiran manzon Allah. Allah ya turo mala'ika Jibril ya gaya wa manzon Allah ga abin da suka shirya, ga abin da suka shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali, saboda annabi ya nuna mana rayuwa, tunda aya ce ta laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Annabi sai koya mana riko da sababi, domin ya tanadi wannan hijira da abubuwan da dole ne a rayuwa sai mun kamanta irin haka za mu kai lafiya. Amma kai ka ce ai ka dogara kawai ba abin da za a ga bayan ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Aliyu cikin daren ya ce Aliyu, ka kwana kan tabar mata, ga koren bargona ka lulluɓa, zan wuce ta gaban waɗannan kafirai ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ta gaban su, duk sun yi bacci. Yana karanta waje Allah min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa ga shana hum la yubsiruna. Ya ɗebi garin ƙasa duk sai da ya zuzzuba musu. Wannan hijiran manzon Allah kenan, akan rayuwarsa ya hijira manzon Allah. Ya zuba musu garin ƙasa. Malaman tarihi sun tabbatar duk waɗanda manzon Allah ya zuba wa garin ƙasa ɗin nan a yaƙin Badar sai da aka kashe duk waɗannan kafiran.
Annabi ya wuce ta gaban sa ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Da ya je sai ya sallama, na shigo? Sai Sayyidina Abubakar ya ce ai gidan daga abokinka sai matarka, ita ce Sayyida Aisha. Saboda haka manzon Allah ya je, Sayyidina Abubakar daman tintin ya tanaji taguwoyi guda biyu saboda hijirar manzon Allah. Sai na Abubakar ya ba da wannan taguwoyi kyauta ga annabi guda ɗaya. Annabi ya ce da kuɗinsa zai saya saboda ya hijira da dukiyarsa. Ba za ka manta da Sayyida Asma'u ba, ‘yar Sayyida Abubakar, yayar Sayyida Aisha ce. Asma'u matar ainihin Zubairu, Zubairu bin al-Awwam, matar Zubairu, ita ta haifi Abdullahi dan Zubair. Ita ta yi wa manzon Allah guziri da gari a cikin buhu, ta zuba wa Sayyidina Rasulullahi, ta kwance ɗan ɗamarinta, ta kwance ɗan ɗamarinta. Na san an gane wannan tuntuni. Ta kulle bakin buhu, ake kiranta zatin niɗaɗaini. Ta ɗaure bakin buhun manzon Allah, ta ɗaure bakin buhun Sayyidina Abubakar, sai da Asma'u kenan. Annabi sai wani fulanin ya san kafirai za su bi bayansa in suka ji ya fita, domin suna nan suna tabbaci bai san sai na Ali suke gadi ba. Manzo Allah ya tanaji wani mutum wanda ake kiransa Abdullahi ɗan Uraiqi, sunansa Abdullahi ɗan Uraiqi. Ya san hanya, ƙwararre ne amma ba musulmi ba ne. Amma annabi ya yi amfani da wannan don ya nuna mana a wajen cimma lamura na rayuwar duniya ka yi ma'amala ko da kafiri ne. Aka baiwa Abdullahi ɗan Ƙurai da alƙawari zai je wasu manzon Allah da waɗannan tagoyi bayan an yi kwana 3 da fita. Sannan akwai Abdullahi ɗan Abubakar, shi yake zuwa gurin su manzon Allah ya kwana, da safe ya shigo cikin garin Makka ya CID, ya ripotin ɗin abubuwan da ake faɗa a kan lamarin manzon Allah. Akwai Amiru ɗan Fuhaira, shi kuma yaron Sayyidina Abubakar ne. Idan Abdullahi ɗan Abubakar ya kwana a gurin su manzon Allah da Sayyidina Abubakar a garu Saur, to in ya fito shi Abdullahi ɗan Abubakar, sai shi Amiru bin Fuhaira sai ya bi ta kan sawunsa da sawun tumakan Sayyidina Abubakar saboda a ɓadda sawu. Duk annabi ya nuna mana wannan. Aka sai da sau kwana 3 a cikin kogon ne. Su waɗancan kafirai sun waye gari, aka zo aka tashe suna bacci, aka ce ba ku kwana ba, kawai sai gadin Aliyu kuke, amma Muhammad ya riga ya ce. Sai baƙin ciki ya cika kafirai, annabi ya ce. Sai suka zo suka ce to ya za a yi mitin na gaba kenan. Suka ce to yanzu mun ba da dama, duk wanda ya kawo Muhammadu ko a raye ko ba a raye ba za mu ba shi raƙumi 100. Haka suka yi, a nemo annabi duk yanda za a yi. Kuma aka samu kafawa masu bin sawu, suka dinga bin sawu inda annabi sun zo kogon Hira ko kogon Garu Saur, wala ba su ga manzon Allah ba. Allah ya turo kurciya ta sheƙa a gurin, Allah ya turo gizo-gizo ya kariya da manzan Allah, har sai da manzan Allah wato ya kwana 3, wallahi sun zo har bakin kogon kuma sun leƙa. Sai na Abubakar ya fashe da kuka, ya ce ya Rasulullahi, sun cin mana. Sai manzan Allah ya ce ma zannuka bisnayn Allahu salisuhuma. Haba ya Abubakar, la tahzan, kakka damu, me tunaninka da mutane biyun da Allah ne na uku? Shine sani isnani izu ma fil ghar idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Suna dubawa ga yanar gizo gizo, ana nuna ma a ko bera ke ce yanar gizo gizo ba sai ke ta ba, to amma ga mutane a ciki. Shi Umar ya ɗan kalama ma wani gori ya ce wannan yanar gizo gizo ma ta girmi Muhammadu, shi gani yake suka ya a ai kariya kai ma ka bayar baya ciki kenan. Haka suka koma har sawu ya ɗauke. Bayan kwana 3 su manzan Allah suka fita. Da suka fita, wani ya hangi su manzan Allah. Da ya hangi su manzan Allah cikin tafiya, sai ya maza ya zo cikin Makka, ya zo wani dandali, wata tamba inda suke zama. Akwai wani mutum ana kiransa Suraqatu bin Malik, yana wannan majalisa. Sai wannan mutum ya ce ni kuwa na ga wani duhu duhu kamar su Muhammadu ne, kamar su Muhammadu nake gani. Suraqatu bin Malik yana so ya kira kuma 100, sai ya kwasa dai abun, yana sane ya kwasa da mace da Allah gafara, ba su Muhammadu ba ne. To su to ya za a gano su Muhammadu yanzu? Su Muhammadu yau kwanan su uku kawai abu ya bata, da Allah gafara, ba su ba ne. Da wane da wane ne suka tashi yanzu a gaban mu suka tafi. So yake a manta. Sai da ya zauna a wannan majalisa ya ga lokaci ya ji an dan manta, sai ya sulale jikinsa, sai ya ɗauki dokinsa ya ɗaura masa sirdi, Kuma ya yi istikara ta jahiliya da kibiyoyi, ya yi istikara ta ɗaya ta nuna masa kakkabi su Muhammadu, ya yi istikara ta biyu ta nuna masa kakkabi su Muhammadu, ya yi ta uku ta nuna masa kai ya bi, amma duk da haka saboda yana kwaɗayin samun raƙuma 100, haka ya sa ya hau dokin nan yana tafiya har sai da ya cimma su manzan Allah. Annabi baya waiwaye, sai na Abubakar ne ke zagayawa gabas, yamma, kudu, arewa saboda kada a yi harbi da samun manzan Allah. Sai da ya zo tadda su manzan Allah, sai ƙasa ta kama kofatar dokinsa, shi Suraqatu bin Malik, wanda a kansa zan tsaya ba sai na shiga Madina ba. Da ƙasa ta kama kofatar dokinsa to ɗaya ya tuzgo, ya sake tuzgowa, sai hayaƙi, wuta za ta ƙone shi, sai ƙasa ta fara haɗiye kofatar dokin, ta haɗiye ƙorin dokin, an zo daidai gwiwa, sai dinga ta ya Muhammadu al'amana, al'amana ya Rasulallah, ya Muhammadu ka taimaka min, ƙasa za ta cinye ni. Kaga da ni ne ko kai? Ha, biyo mu fa kai dan ka kashe ni. To tun da ƙasa ta ai kaga shi Annabi Musa da suka kai kawo da Fir'auna da Ƙaruna. Ƙaruna almajirin an zan shiga wani itiradi kaɗan saboda mu nuna haƙurin manzan Allah. Ai kaga Ƙaruna almajirin Annabi Musa ne, talaka fite, ya sami ismul azam a gurin Annabi Musa don muluniya, har sai da Allah ya ce Ƙaruna buluniya ne da nassin Qur'ani. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma, mun ba shi taskokin dukiya mai yawa. Inna mafatihahu la tunu bil usbati ulil quwwa. Mukullin sto ɗinsa na dukiya ƙarti 40 ba za su ɗauka mukullan ba. To da ƙarshe ingilanci ga nan Musa shi Karuna har ma ya haɗa baki da wata karuwa, saboda ya ji wa'azin Musa yana ci masa zuciya, sai ya ba wata karuwa kuɗi, ya ce kin ga abin da za a yi, in Musa ya zo yana wa'azi za mu zo mu rubuta miki tambayoyi, ki masa tambayoyin ƙurewa, zai faɗi hukuncin zina, in ya faɗa za mu tambaye shi har kai in kayi. Saboda haka nan Musa ya zo yana wa'azi don mu nuna bambancin haƙurin manzon Allah ne, a gane wannan. Shi ma Annabi Musa yana daraja da kima a wurin Allah, amma Annabi Musa yana cikin wa'azi sai ya zo maganar laifin zina, sai wasu mutane daga cikin suke cewa yanzu Musa ko kai ne kai zina ya halatta a jefe ka ko a kashe ka? Sai ce ko ni ne ai mun ai shari'a Allah ce. Sai ka ce to ai kai mu duk a garin nan a haka muke ɗaukan ka. Yace ni annabin Allah in yi lalata? Suka ce kai. Sai ce da wanai? Sai wannan kawo sai ta tashi ta ce ka manta ranar kaza ga watan kaza da ni kai zina. Annabi Musa sai ya zo zafi, ya ce ke baiwar Allah, ina haɗa ki da girman Allah da ya tsamar da mu daga sharrin Fir'auna, ni ne na rata da ke. Ya ce wallahi wallahi ƙarya nake, Ƙaruna ne ya ɗau haya ta bani miliyoyin kuɗi, ni wallahi wa kai. Sai da mutane sun fara masa ihu, to da ya ɗau zafi ce Allah in dai ni Musa ne naka kalimun lahi ba fa zan haƙura ba wallahi kai ba. Yace in dai ni ne Musa kalimun lahi, in dai har kana so na ka ɗau mataki akan Ƙaruna. Sai Allah ya ce me kake so? Ya ce ƙasa nake so ta haɗe shi. Sai ƙasa ta fara kama Ƙaruna, tana haɗe a idan sau, ta haɗe ƙori, an togo yana Musa zumunci da yake ɗan wani Musa ne, zumunci amana, yake ubanka za ka ci. Wallahi sai da ya kai har ƙasa, har ƙasa, shine fa kasabna bihi. Bayan ƙasa ta laƙume Ƙaruna, an zo an zauna lafiya, sai mutanen gari suka ɗau ya maɗiɗi au abin da ya sa ya ce ƙasa ta cinye, kuɗin yake so ya gada. Kaga har yanzu ba fita ba, kuɗin yake so ya gada, shine Allah ya ce wa bidarihil ard. To amma shi manzon Allah, mu koma kan wancan Suraqatu bin Malik, da ƙasa ta kama kofatar dokin sai ga za zai shiga lahira bai shiryawa ta yi zumunci mutunci ya Rasulullahi. Sai annabi ya juyo ya ce ƙasa ta sake shi, sai ya ɗebo ɗan guzurinsa da duk kuɗin ya ce ga hadiya ya Rasulullahi, ta ba ma son kuɗin ka. Sai manzo Allah ya ce abinda muke so ka koma kai duk kariyar da za ka yi mana, ni kuma nema alkawarin kambin kan sarkin Kisra. Sarkin Kisra a lokacin kamar yanzu ka kirawo shugaban Amerika ko Rasha ko Ingila ko France ko wannan wato G7 ɗin nan, gaggan ƙasashen Turawa masu kayan faɗa.
Manzo Allah ya yi wa Suraqatu bin Malik cewa za mu baka kambin kan sarkin Kisra. Manzon Allah ya faɗi wannan gaibin, kuma sai da gaibin ta tabbata. Domin sarkin Kisra ba a ci shi da yaƙi ba a zamanin manzon Allah, a zamanin Sayyidina Abubakar, sai a zamanin Sayyidina Umaru. Sannan aka bai wa Suraqatu bin Malik wannan kambi. Saboda haka dai ala halin mun tattauna ne akan wahalhalun da manzon Allah ya sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗabi'unsa haƙuri kaɗai in ka kalla kai koyi za ka ci nasara, domin shi ne mai fitar kulla khairin haƙuri. Fasabir kama sabar ulul azmi. Annabi yana da tawazu, baya nuna ya isa, shine mai isa a fadar Allah, amma baya nuna ya isa, sallallahu alaihi wasallam. Don wala mu takaita a nan saboda kamar yadda aka faɗa muna kan hanya ƙwarai da gaske, dan kwatowa muke, dan waɗanda sai kai ma da na ce wala Allah ba za samu zuwa ba, to amma Allah ya kaddara na samu zuwa. Allah ya wannan gari na Doka albarka, da wannan karamar hukuma tamu mai albarka ta Ungogo, Allah ya mata albarka, da wannan jiha tamu ta Kano, Allah ya yi mata albarka, Allah ya kare mu daga dukkanin sharrori. Wannan majalisi Allah ya kara haɓaka shi alfarman manzon Allah. Duk waɗanda suka zo wannan guri Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa. Kai ba zan yi bacci kake yi, tashi ba zan nan. Rikodin ɗanka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.